Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To, uwar 'yar jaraba, to mu yi sauri. Sai sannan Asma ta saki fuska ta ce, ko ke fa my bestie, wai kin san WAEC ɗinmu ta fito kuma alhamdulillah duka na cinye. Yanzu jiran NECO kawai muke tunda ita kika yi. Cikin farin ciki Zara ta ce, wow, alhamdulillah sister, gaskiya na taya ki murna. Gaskiya na taya ki murna wallahi, Allah sanya alkhairi, ki ce ita ma NECO tana gab da fitowa, mu yi ta addu'a. Wallahi ko bestie, kin ga murnar da nake? Har suka gama cin abincin suna hira, inda bayan sun gama suka yi sallah tare da wucewa Islamiyya. Dan duk shirye-shiryen saukar da za su yi ne nan da sati 2 ake. Sai wajen magariba suka bar makarantar, inda daga nan kowa ya gidansu. Tun a sauran gidansu Zara ta fara jin muryar Salisu, gabanta na faɗuwa, ji take kamar ta juya. Dan tana tsoron mashayin can. Da ƙyar ta shahada ta shiga, tun daga shigarta Salisu da ke kan turmi yana busar sigari ya kafe ta da idanu har wani lashe-lashe yake yi. Ita ko haɗe fuska ta yi tam, cikin muryar 'yan maye ya ce, daman tun ɗazun nake jiran dawowarki amaryata. Dogon tsaki Zara ta ja tare da yin hanyar ɗakinta. Janyo mata hijabi wanda hakan ya ƙular da Zara bata san lokacin da ta juyo ba, tare da wanke shi da mari. Salisu da sai jin saukar mari ya yi a fuskarsa, dafe kuncin shi ya tare da nuna ta da yatsa ya ce, ni kika mara? Ai ko yau za ki san kin taɓa cikakken ɗan tasha ɗan uwanki. Dan kin samu ma ana son ki? Yau za ki san kin taɓa cikakken ɗan tasha don uwarki. Dan kin samu ma ana son ki? Ai ko daga yau ba za ki ƙara gigin marin wani ba. Ya faɗa yana zare belt ɗin jikin wandon shi, tuni cikin Zara ya ɗori ruwa. Dan ba abin da ta tsana irin a taɓa lafiyarta. Cikin sauri ta maza ta ruga ɗakinta tare da sanya sakata. Ta rufe sai huci take. Salisu kuwa tsaye yana ta banka ƙofar. Yana ta banka ƙofar kamar zai ɓalla ta. Rabi ko shiru tai. Don abin da ya sa bata tanka ba, Baba na ban ɗaki tun daga shigowar Salisu. Kasancewar tare suka shigo da Zara, da ido take mishi nuni akan ya bari, amma sai ɗura ashar yake yana cewa yau sai ya raba Zara gida biyu. Baba ne ya fito daga banɗaki cikin ɓacin rai irin nasu na masu haƙuri, ya daka wa Salisu tsawa. Juyowa ya yi don duk iskancin shi yana shakkar Malam saboda mutum ne mai kwarjini sosai. Malam ya shiga faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sulalewa Salisu ya yi ya bar gidan. Inda ya koma kan Rabi ya ce, wallahi na ƙara ganin ɗan iskan yaron nan ya shigo gidan nan za ki kuka da kanki. Marainiyar Allah ku saka ta gaba ku yi ta musguna mata. Wallahi ke dai Rabi ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji. Don sanya baƙin ciki a cikin zuciyar maraya ba ƙaramin abu ba ne. Kina ɗaukar sa wasa, haƙƙin wannan yarinyar kaɗai ya isa ya hana ki kwantawa kabari. Ko don a tunaninki duk abin da kike ban sani ba? Ina sane. Kuma ki kiyayi irin hukuncin da zan yanke nan gaba. Dan Zara ta fiye min ke da kowa ma. Tsaki Rabi ta ja tare da barin wajen tana ƙunƙuni, girgiza kai Baba ya tare da yin alwala don ya wuce masallaci ya tada musu sallah. Zara ko tana nan tana hawaye har ta ji fitar Salisu da yanda Baba ya musu, sai ta ɗan ji sassauci. Amma duk da haka tsoron buɗe ɗakin take don ta san Rabi duk abin da Baba ya mata a kanta za ta wuce. Ga tana son ta je ta yi sallah tana tsoro, ga shi yau ba ta yi musu girki ba. Ta san ta banu. Tana nan rufe ta kasa fitowa, tana jin irin ruwan zagin da masifar da Mama Rabi ke surfa mata. Ta yi mata banza. Sai da kanta ta je ta yi girki wajen 11 tukunna Zara ta fito ta yi alwala, tana sanda ta koma ɗaki. Tare da haɗe sallar magariba da isha'i tukunna ta nemi waje ta kwanta. Dan daman ba ta sa ran cin abinci ba. Dan daman ba ta sa ran cin abinci ba, ta ma girka sai an ga damar ake ba ta ko idan Baba na gidan. Bare ba ita ta girka ba, cikinta na kukan yunwa, a haka har barci ɓarawo ya kwashe ta. Washegari tana kwance da yamma tana bitar karatun Islamiyya, kasancewar Alhamis ce suna gida.
Ta ji yaro ya yi sallama tare da cewa ana kiran Zara a waje. Mama Rabi ce da ke waje ta ja tsaki tare da cewa ka je ka ce ba ta nan. Baba ne da shigowar shi gidan kenan ya kalli yaron ya ce je ka ce ga ta nan. Fita yaron ya yi yayin da Mama Rabi ke cika tana batsewa. Ƙwalawa Zara kira Baba ya yi bayan ta fito ya ce je ki shirya ana kiran ki a ƙofar gida. To ta ce tana ƙasa da kanta. Dan ba za ta iya musu da mahaifinta ba tare da komawa ciki ta sanyo ƙaton hijab ɗinta ta fito. Mama Rabi na binta da harara. Dan tana baƙin cikin ta ji an kira Zara. An kira Zara a waje zance. Kamar yadda ta yi tsammani shi ɗin ne sanye cikin wani baƙin yadi. Ga shi baƙi ga baƙin yadi sai suka saje. Tsaki ta ja a ranta tana turo baki. Har ta isa inda yake tare ta ja ta tsaya tana kau da kai. Nura ko cikin farin ciki ya ce ya kike masoyiyata, yau dai ranar ta musamman ce a gare ni tunda kika amsa kirana. Wani banzan kallo Zara ta watsa masa tare da jan tsaki ta ce malam, idan ka gama zan wuce, ina da aikin da nake yi. A'a, yi haƙuri gimbiyar mata. Kin san ke ɗin ta musamman ce sai ana lallaɓa ki. Don Allah Zara ki amshi tayin soyayyata. Tsaki Zara ta ja ta ce in ma kana wannan mafarkan ka daina don ba na son ka, na faɗa maka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amma ka nace ai mutum ba zuciya. Ta faɗa tana ƙara jan tsaki tare da juyawa ta shige cikin gidan tana ƙunƙuni. Baba na ganin shigowar ta rai ɓace ya ce lafiya 'yar amanar baba? Wa ya taɓa min ke na ga ranki ɓace? Cikin shagwaɓarta da tun da aka haife ta take da ita ta ce baba, Nura ne kuma na ce masa ya daina zuwa wajena ya ƙi dainawa. Girgiza kai baba ya yi tare da ya mata murmushi ya ce in ban da abinki Zara'u, me ya aibin Nura? Yaro mai hankali da sana'arsa da komai. Zara ji take kamar ta yi kuka ta ce ni baba ba na son shi kuma ni da ba aure za ka min ba duka nawa nake. Dariya baba ya ce to shi kenan 'yar baba, kwantar da hankalinki ai ba a dole a soyayya. Yawwa, daman zuwan da na yi ƙauye jiya na sayar da akuyata 12,000. Yanzu haka daga wajen malamin naku nake har ma na kai kuɗin sun bani receipt. Ya faɗa yana nuna mata receipt ɗin. Cikin farin ciki Zara ta ɗago ta ce kai amma na yi farin ciki na gode baba. Allah saka da alkhairi ya ƙara buɗi na gode na gode. Amin 'yar kirki, ya faɗa yana miƙewa. Mama Rabi ce ta miƙe cikin masifa ta ce amma dai malam ka san irin faman da muke a cikin gidan nan kullum cikin cin tuwo miyar kuka muke. Maimakon da kuɗin ko 'yar shinkafa ma ka auno mana shine za ka je ka biya asara har 10,000 akan saukar da ba ma ta kirki ba ake. Aka bibiya ma izu 5 ba za ta kawo shi aka ba. Wallahi abin da kake malam ba adalci ba ne. Na tabbatar cikin yarana Kairat ko Safiya a cire Habiba da Salamatu tunda ba yaranka ba ne. Babu wacce za ka biya wa har 10,000 idan za su yi sauka. Amma ita 'yar gwal ɗin ka lale naira na dukan naira har 10,000 ka biya mata. Girgiza kai kawai baba ya yi don ba komai ya fiye mata ba, ya ce su ma cikinsu wata ta dage ta yi saukar ta ga ko sama da 10,000 idan ban bayar ba, yaran da kin lalata su islamiyyar ma na sanya su amma ba zuwa suke ba shine har za ki zo kina kushe karatun yarinyar da ta shekara da shekaru tana gangariyar karatu. Ta gama sauka, ga shi yanzu har ta yi harda, wanda iya tsawon rayuwa ba zan iya tuna in ce ga ranar da Zara ba ta je makaranta ba. In ce Salamatu da Habiba sun girme ta ba, cikinsu ba mai izifi 2 cikakke. Gwara ma Kairat shine za ki haɗa ta da su wannan abin da kike? Shine za ki haɗa ta da su wannan abin da kike za a iya ɗaukar sa a hassada ce. Sosai maganganun baba suka ɓata wa Rabi rai, masifa ta shiga surfawa inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Har da kuka wai ya yi wa yaranta gori. Baba bai kula ta ba ya ficewar shi tana ganin fitar baba ta sauke ruwan masifarta a kan Zara. Sai da ta yi mai isarta. Ita dai Zara bata kula ta ba sai aikin da ta kama. Su ko su Habiba ko a kansu ita da Salamatu suna can suna wayar batsarsu da samarinsu. Bayan mama ta gama masifar ta ɗaki ta shiga inda ta same su kowanne da earpiece suna waya sai huci take. Salamatu ce ta katse wayar tare da cewa ke mama ki daina tada hankalinki akan komai. Me aka yi aka yi wata banzar Zara kina da mu? Tsaki Rabi ta ja ta ce ba dole na damu kaina ba.
Yarinya duk ta zo tana neman muku zarra, kuna nan zaune bakinku firamare. Amma yarinyar nan shegiyar da bala'i na da komai, amma sai da har ta gama secondary school. Sannan ga shi nan har tana haddar Ƙur'ani, amma ku shegun ko izib ɗaya cikakke ba na ce za ku kawo shi ba, ga shegen farin jinin tsiya. Yarinyar nan duk tana neman ta rikita mu lissafi. Habiba ce ta turo baki tare da cewa, ke ma mama, meye abin damuwa a nan? Har waccan figaggiyar yarinyar 'yar shekara 16 za ta dame ki. Sannan da kike maganar karatu, har wani amfani ke gare shi a zamanin nan? Mama, me muka nema muka rasa? Mu ma dai daidai gwargwado muna da namu farin jinin. Tunda manyan yaran da suke zuwa wajenmu da kuɗin da ake kashe mana ma kaɗai ya isa ki gane mun yi wa yarinyar can zarra, mama. Kullum maganar kenan, kuna tare da manyan yara. Yau a sauke ku a wannan mota, gobe a sauke ku a waccan, amma har yanzu an rasa na aure guda ɗaya. Gaisuwa ma su zo abin ya gagara. Kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, a yau ne ranar saukar su Zara. Duka ɗaliban makarantar sanye suke da ankon atamfa tare da hijab blue sabbi, sai tag ɗin shaidarsu a wuya. Manyan malamai sosai aka gayyato a walimar. Wanda wurin ya cika sosai, kowa da ɗan uwan shi, iyaye da abokan arziki sun zo. Zara na zaune ita da Asmi, don maman su Asma ma ta yi musu ankon kayan. A gidansu babu wanda ya zo sai Baba, don tana jin su Kairat. Dan tana jin su Kairat da ta ce ma za ta zo, Mama Rabi ta hana ta. Hakan bai dame ta ba, don daman ba buƙatar zuwan nasu take ba. Fuskar ta rufe take da niƙab, nan aka shiga kiraye-kirayen ɗalibai bayan sun yi karatu. A ba su kyaututtuka har aka zo kan sunanta, Zara Yusuf. Gaban Zara sai da ya ba da daram saboda sosai take jin kunyar ratsa mutanen nan. Sai da aka ƙara kiran sunanta sau biyu tukunna ta miƙe, shi ma sai da Asma ta zungure ta. Tana mata dariya kamar wacce ba ta son ta taka ƙasa. Haka take ratsa wajen, wanda duk inda ta gifta sai an bi ta da kallo. Duk da ƙwayar idanunta kaɗai ake gani, fuskar ta rufe take, bai hana kyawunta bayyanuwa ba. Haka har ta isa kan step ɗin, miƙa mata abin karatu aka yi, amsa ta yi tare da fara rero ƙira'a. Cikin zazzaƙar muryarta mai daɗin sauraro, tsakiyar Suratul Baƙara take karantawa. Babu mahaluƙin da yake wajen da zai ce karatun Zara bai ratsa sa ba. Mutane har wani lumshe ido suke, iyaye da dama suna jin ina ma 'yarsu ce, jin irin yadda take fitar da tajwidi. Baba ko wani farin ciki da annishuwa ne yake ji na shigar shi, yana godiya ga Allah da ya mallaka mai Zara a matsayin 'ya. Ta yi minti 20 tana karatu ba tare da gargada ba, tukunna aka amshi abin maganar tare da yi mata kabbara. Duka wajen kabbara ya ɗauka, inda manya daga cikin baƙi suka miƙe tare da fara yi wa Zara kyauta bayan ta amsa ta yi musu godiya. Malam ya miƙa wa jinjina. Malam ya yi da hannu. Malam ta miƙawa, jinjina mata malam ya yi da hannu, don dama sun san Zara za ta fidda su kunya a taron nan. Bayan nan aka shiga ba da kyautar karramawa ga ɗalibai, inda yawanci duka Zara ta amshe kyaututtukan. Saboda duk fagen da aka zo ita ɗin ce, sai da ta ci kyauta uku. Ɗaya ta wacce ta fi kowa ƙoƙari a ajin, ta biyu kuma wacce ba ta fushi. Wacce ba ta fashi, ta uku nutsuwa da girmama malamai. Ita ma Asma ta amshi kyauta biyu, ɗaya ta mai da hankali a karatu, ɗaya kuma ta rashin makara. Bayan nan su ma sauran ɗalibai aka shiga ba su nasu kyaututtukan. Sai around 2 p.m. aka ƙare taro bayan baƙi sun tafi, ya rage daga ɗalibai sai malamai. Nan malaman suka ba wa Zara kyaututtukan da ta samu, duk a envelope ne, wasu ba yanda ba ta yi ba akan malaman su riƙe, suka ce a'a, nata ne. Sosai malaman suke son Zara saboda ƙwazo da ƙoƙarinta. Tabbas Zara ta bar makarantar za su yi babban rashi, don duk musabaƙar da ta tashi da ita ake turawa, kuma ita take ciyo musu na ɗaya. Bayan sun taho daga makaranta, kai tsaye gidan su Asma suka nufa. A ƙofar gida Zara ta tar da Baba don ya riga su tahowa. Wajen shi suka nufa, kallon su ya ce, "Allah ya yi muku albarka. Zara, ke ɗin ‘ya ce ta gari da kowane uba zai yi sha'awar kasancewar ki ‘yar shi. Ina matuƙar alfahari da ke. Allah ya miki albarka, ya baki miji na gari mai tausayi da jin ƙai." Murmushi Zara ta yi tana jin daɗin addu'ar Baba, ta ce, "Amin Baba, na gode." Miƙa masa kyaututtukan da ta samu ta yi, nan ya shiga ɗagawa envelope.
Nan ya shiga ɗagawa, envelope na farko kuɗi ne tsabarsu 50,000, na biyu kuma turmin atamfa, na uku Alƙur'ani ne, sai sallaya a ciki da carbi. Cikin fara'a Baba ya ce, "Masha Allah, na taya ki murna ‘'yata, Allah ya sanya wa karatunki albarka." Amin suka faɗa ita da Asmi, miƙa mata kyaututtukan Baba ya da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.